أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Suke cewa su ba za su fita jihadi ba, suna ma ga yawan su la tanfiru fil harri, kada ma ku tafi cikin wannan tsananin zafi. Da wanda suke cewa la taftinni, kada ka fitine ni, ni in naje na ga matan Rumawa ba zan iya haƙuri ba, zan iya afka, ni ba zan iya zuwa ba. Allah ya ce ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Kuma Allah ya kira su kafirai, Allah ya kira su kafirai cikin wannan aya. To duk irin waɗannan ayoyin da ke ɗaukowa ba kan sahabban manzon Allah suke magana ba. Ayoyin da suke magana kan sahabban manzon Allah su ne zaka ga ayoyi ne da suke yabo cikin Alkur'ani. Duk inda ga wani abu ya zo dangane da mu'minai da suke tare da manzon Allah, za ga yabo ne. Allah madaukakin sarki yana gaya mana laqad radiyallahu 'anil mu'minina. Kun ga a nan sabon manzon Allah yake magana. Laqad taballahu 'alan nabiyyi wal ansari wal muhajirin wal ansari allazina tabauhu fi sa'ati al-usra. Kaga sabon manzon Allah ake magana. Muhammadur rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim. Da irin waɗannan ayoyi suna magana ne kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana sibata su da imani, ana sibata su da tsoron Allah, ana sibata su da kuka yayin jin Alqur'ani, ana sibata su da tsoron Allah. Waɗannan ayoyi su suke magana kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka mun ce sahabbai, muna nufin waɗannan da suka yi imani da manzon Allah, suka zauna da manzon Allah, kuma suka mutu akan wannan imani. Waɗannan su ne sahabbai na Annabi sallallahu alaihi